Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai Sallah, ban ita naku ba fa akan maganar yarinyar nan. Sai dai gaskiya yadda shekaru na kai yanzu sai nake gani ai na wuce tsayawa ko da akan yayyanta ne da kake magana, balle kuma ita. Sannan kaga yarinyar ga ta dai karama ce, amma akwai ta da kwarjini a fuskanta kamar ba karamar yarinya ba. Gashi kuma ba ta da sakin fuska kamar sauran mata, koyaushe fuskar ta ɗaure yake ba fara'a a gare ta. Sau tari da yawa nakan so na ɗan mata magana ko da na wasa ne, amma da na dumfare ta sai na ji gabana yana faɗuwa, tana matuƙar yi min kwarjini sosai a idona. Sallah ya ce, a sha Garbati, kada ka zama ragon maza mana. Yanzu kuma manyan mata ma sun sha gaban su babu gizo, balle wannan yar fificiciyar ƙaramar yarinya za ta kare maka da gabanka. Don haka idan har kana ciki ka bari zan maka iso har gida na gabatar da kai tun kafin wani ya riga kama. Da zarar na nema ma iso a gidansu, insha Allah komai zai zo daidai. Ko da baka zo taɗi ba, gurin zance kawai ka yadda za a kawai ai yadda za a ɗaura aure ba tare da kowa ya farga da ita ba cewa mallakin ka ce ba. Kaya ba Sallah, yaushe rabon da a irin wannan neman auren yanzu da kai ya waye wa mutane. Sallah ya ce, kai dai har kana ciki ce min eh kawai ka sha mamaki, inda har zaka buɗe bakin aljihunka komai zai tafi daidai insha Allah. Har na kawo daidai gurin da suke zaune suna zance na, ban ko gaida su ba dan rabin hiran su ya dan zo a kunne na na ji. In ba gulma irin ta mutanen yau ba, ina ni ina su Lawisa da ko da aka haife su ba a auri wata ma a gidan ba. Dan aka kawo sadakin auren su za su yi aure, ai ba abin mamaki ba ne ba. Hakan idan an yi la'akari da irin girmuwar da suka yi min matuƙa. Ban saka zancen dattijan banzan nan a raina ba, dan na san ba abu ba ne ba wanda zai yiwu suke magana, dan jin daɗin fatan bakin su ne kawai suke yi. Ni kan a inda na ji zancen tsofin banzan nan kamar yadda na sa musu suna a gurin, haka na bar zancen na tafi. Wannan kenan. To sai bayan kamar kwana 2 da zancen ne da dare na daga talla na yi ɗiban ruwa na da na ɗauko littattafai na ina bita dan mun kusa zana jarabawan mu na fita. Tunda na samu an min jumping a school, bana wasa da karatu na, saboda haka bana zan ƙare karatun secondary ɗina. Ina jin lokacin da baba ya shigo gida, bai jima da shigowa ba aka mai sallama ya fita. Ya ɗan ɗauki lokaci a waje kafin ya shigo. Ina jin mama na mitan wai abincin shi yana sanyi bai shigo ya ci ba. Ya da cikin gidan yanayin da ya shigo da shi kawai za ka kalla ka san yana cikin damuwa. Sai da ya zauna ya gama cin abincin shi ne sa'an nan ya umarci Lawal yaron mama ƙarami ya kira mai inna. Bata jima ba ta fito ta same su zaune da mama a saman tabarma guda. Ita ta samu wuri ta zauna don ta san magana ce mai muhimmanci zai yi da su. Bayan ta zauna ne ya dube su ya ce, ina Asiya take? Ta ce, ai ga ni gaban ka malam, ina sauraron ka. Ya ce, Asiya, wani sha'ani ne ya taso game da ɗiyarki Rahama. Jin haka da ya ce sa inna ta ƙara nutsuwa tana sauraron shi, tunda ta ji ya ce ‘yarta Rahama, ta san ba abin alheri ba ne ba zai faɗa mata a lokacin. Don dai laifi ne a gidan dama bai wuce yaran ɗakin ta koyaushe, musamman ita Rahama ɗin da take kamar ta tsone ma kowa ido a gidan. Shiru baba ya na ɗan lokaci kamar yana shakkun faɗin abin da yake son faɗa musu a lokacin. Sai zuwa can ya ɗan nisa ya ce, dama wani mutum ne ya zo yana son auren ita Rahama ɗin. Ni kuma har na bashi saboda na ga dacewa haka, don haka na bashi dama akan ya zo ya ga yarinyar. Inna ta ce, idan da alheri a ciki Allah ya tabbatar da alherinsa. Baba ya ji daɗin haɗin kan da inna ta bashi ba tare da ta tsaya jayayya da shi ba ko kuma wani kokonto a kai ba. Tana ƙoƙarin miƙewa ta bar gurin ya ce, idan kin shiga ki turo min ita Rahama ɗin. Inna ta ce to, kawai ta miƙe ta bar gurin ranta a ɓace, sai dai su ba su gane ba. Bata kai ga shigewa ba ta ji mama na faɗin, ai ma an mata a gata ko ma waye tunda har yau babu ko karen da ya taɓa sallama mata a gidan nan. Tana shiga ɗaki ta same ni na bar karatun da nake ina sauraron maganar su. Tana faɗa min saƙon baba na saka hijab ɗina na fito gurin da suke zaune tare da mama ɗin. Na durƙusa tare da gaida baba, ta amsa min a kasalance cikin wani irin yanayi mara daɗi. Sai da ya ɗan kalle ni yake cewa, Rama, na ce uwarki ta kira min ke ne saboda ina son sanar da ke Garbati ya gane ki ya ce yana son ki kuma da aure. Ni kuma na ga dacewan haka na bashi ki, ina son ki zama yarinya mai ladabi da biyayya. Ki bi umarni na don dama ni ne da alhakin zaɓa miki mijin da ya dace da ke. Wani irin mugun faɗuwan gaba nake ji tare da wani irin jiri a lokaci ɗaya. Kila ba dan ina tsoron ba da na faɗi ma a lokacin. A hankali na ɗago kai na ce, baba, wani Garbati ne kake magana akai kuma a garin nan? Mama ta tare ta da cewa, ungwana, Garbati nawa kika sani a garin nan? Garbati dai mana mai arzikin garin nan. Kasancewa na ya mai tarbiyya ga iyayena da sanin darajar su tare da sanin haƙƙin aure na yara ta yi a gare su ne, don su ne ga ƙa'idar musulunci dama ya dace su zaɓa min mijin aure na fara rayuwa. Shi ya sanya ne shiru. Amma kuma duk da haka a ce kuma Garbati, Garbatin da a girme ya girme mu baba ba kaɗan ba. Gaskiya wannan zancen na baba da yanayinsa sun bani mamaki matuƙa, ganin cewa duk ƴan uwana mata zaɓin kansu ake ba su su aura tun farko.
Bayan haka ai ga Lawisa da Rukayya a gida, duk sun girme min a shekaru. Dan mai su ba za a ba su shi ba, sai ni da aka raina uwar sai ni da aka raina ruwar uwata da ni. Ni da koyaushe nake hango kaina da mai nasara nake ga rayuwa na, zan tsaya tsayin daka na ga na yi karatu mai tsawo a gidanmu. Shine zan bige ga auren wani tsoho wanda ma ya girme mahaifina ga shekaru sosai, dan dai yana da ɗan abin hannun shi ne. Shi sanya ba a gane shekarun shi ko nawa. Ko da kaɗan ba zan iya wa babana musu ba. Kamar yadda na ga mama ta hau gafe ta tsira min ido tana son ta ji wani rashin mutunci da ya fito daga gurina ko inna a lokacin. Na sun kai da kaina ƙasa, murya a tausashe na ce, "Baba, na gode, Allah ya tabbatar da abin da ya fi zama alkhairi." Ya ce, "Insha Allah hakan shine alkhairin ki Rahama, tunda kika ga babban mutum haka ya zo neman auren ki, don haka sai ki shirya dan zai fara zuwa zance gurin ki. Duk da ya ce shi ba irin na yara zai yi ba, zai dai zo ko da sau ɗaya ne ku ga juna da shi. Ki kwantar da hankalinki, kada ki ga kamar shi ba yaro ba ne ki ce zaki tada hankalinki akai. Na tabbatar da zaki ji daɗi a gidansa, da in kin la'akari duk ƙauyen nan babu mahallin da ya kai nasa, ga kuma kula da iyalinsa da yake. Ba ke ba, har mu ma na san za mu amfana da aurenki da shi insha Allah." Take na ci gaba na yanke, na ce a raina, wato auren kuɗi ne baba zai yi da ni kenan ko kuma tunda haka ne man, tunda dai har ya soma faɗar haka. A take na jiki na ya min wani irin sanyi a lokaci ɗaya, sai fama sake sake nake a raina, wanda da ƙarshe ma ban ji abin da yake faɗi ba sam. Sai muryar shi na je na cewa, "Shikenan, zaki iya tashi ki wuce, Allah ya sa mu dace." Da ƙyar na iya miƙewa tsaye, suka ce wacce ƙwai fashewa a ciki, na bar gurin zuwa ɗakin mu. Nan nake jin muryar mama tana cewa, "Dama me na faɗa maka, tunda makwaɗaita ne daga ita har uwarta a yadda za su yi." Ina shiga ɗaki inna ta ce, inna ta ce a zaune ta rabka uban tagumi da hannu ɗaya. Da gani tana cikin tashin hankali ita ma. Zama ne kusa da mahaifiyar tawa, cikin murya kuka na ce, "Inna, kin ji irin abin da yi da rayuwa na ko?" Inna ta ce cikin jan dogon ajiyar zuciya, "Na ji yarinya, yaya za mu yi tun da shi ya haife ki? Kuma kin san yadda gidan nan yake. Da gani ba ra'ayin kansa ba ne ba, saka shi yin hakan akai dan kawai mu yi magana ta zama min abin gori da faɗace faɗace a tsakar gida. Don haka abin da nake so da ke shine kada ki sawa kanki damuwa akan zancen nan ko kaɗan, mu bar wa Allah al'amarin shi don yana sanar da komai." Na ga na kalli inda inna take na ce, "Shikenan inna, na bar wa Allah ɗin komai kamar yadda kika ce." Ina faɗa haka na dunkule a saman tabarma da nake kwana, zuciyata tab da tunanin rayuwar da zan faɗa a cikin ta. A iya sani na da gidan Garbati babban gida ne, don har da sarakan shi da har da surukan shi zaune suke a gidan gabaki ɗaya. Mutum ne mai neman kuɗi, yana noma, yana kiwo da kuma haɗawa da kasuwanci. Gwargwado akwai kulawa za a ce ga iyalin shi a ƙauyenmu, don baka ganin sa a cikin ƙazanta kamar sauran matan garin. Amma ina yarinya 'yar shekara 15 za a aura min tsohon mutum kamar Alhaji Garbati? Haka na kwana ina mutsu-mutsu saman tabarma cikin tunani, ga matan shi duka uku ba za su rasa yara sama da takwas ko tara tara ba. Ni Rahama yaya zan yi zama cikin wa'innan kakannin na a matsayin kishiyoyi? Ashe abin da mun ba mu sani ba, tuni ta gurin mama suka fara biyowa da zancen, ita ce ma ta hure baba kunne akan maganar don ya so ya ki amincewa da farko. A haka ta kawo mishi kabli da ba'adi, haka dai har ya gamsu da maganar ta, ya yarda akan zai ba da ni din ga Garbati. Ai da nuna ma bai son a ɗauki lokaci bai auren ba don kada a hure mun kunne. Wannan kenan. To washe gari daga ni har ina babu wani mai sukuni a gidanmu. Sai mama ce da yaran da suke ta gaɗansa a tsakar gidan. Ina jin Rukayya tana wanki tana waƙa kamar haka: "Yarinya an cuce ki, an haɗa ki da tsoho tsoho sa'an kakanki, ga hurhura ga gemu, gaskiya an cuce ki, gemu kamar na kucaki." Ina ta ce min kada in kula ta. Allah ya fi su, idan da hannun uwarsu al'amarin nan Allah zai saka miki yarinya. Da yake ba makaranta nan ban yi sana'a ba, dan ba zan iya talla ba a halin da nake ciki ba. Da na iya ɗiban ruwa a randa na tafi na watso jikina ko zan ɗan ji dama dama. Na zauna ne kwalliya na tare da saka tufafi a jikina. Inna ta ce na fita na gyara mata gurin girkin su kafin ta fito. Mama da ke zaune saman tabarma tana sauraron rediyo Kaduna ana Zaɓi Kanka, ana Zaɓi Sonka na yamma. Ta yi zo ɗaurin ɗan kwalinta gaba kamar wata magajiya da ruwa ya ƙarewa. Ina fitowa ta ce, "Kayya, kyau da kwalliya ya ƙare kuma a gidan a gindin tsoho. A tafi a ƙarata a can a iske su sabuwa. Muna nan mu dai za a zo a ba mu labari." Wasu hawaye na sun zubo min da na duka na fara share-sharen. Ashe ta gani, sai ko cewa ta yi, ai idan mutum ya ce kwaɗayi ne ya kai kanshi yanzu kam inda yake so. An iya shiga lungu da mazan banza suna wa mutum juye, ana muna takama wai sa'an tallayi. Sai ga mutum yau ga inda sa'an nashi ya ƙare a gindin tsoho tukub.
Yara na tuba, ko ni ɗin nan tsohuwa aka ce za a haɗa ni da Garbati, ai sai da ƙarfi na ya ƙare. To abinka da wanda ya saba da maza ko gezo babu. Daga ƙofa na ɗago zan ba mama amsa, na ga inna tsaye, kai ta kaɗa min alaman kada na so matanka mata. Har muka gama aiki da inna tana zaune, sai magana take saki ita da ɗiyanta a tsakar gida. Bayan sallah na samu guri a ɗakin mu na shige, ban fito ba har lokacin da na shigowar baba gida. Ya zauna don cin abincin dare, inna na gurin shi don ita ce da girki. Sai murya wani yaro na ji yayi sallama, ya gaida sai ya ce wai ana sallama da Rahama. Gabana ya wani irin muguwar faɗuwa daga inda nake zaune a ɗakin mu. Na ji baba yana cewa waye? Yaron ya ce ina ganin kamar Alhaji Garbati ne da wani a wajen. Baba ya ce ka ce su jira ga ta nan fitowa. Daga inda yake zaune yake cewa kin Rama, kina ji dai ana sallama da ke ko? Na jawo hijab ɗina da ke gefe na saka tare da ƴan slippers ɗina da Anty ta saya min na fice daga gidan. Suna ke zaune a gindin iccen durumin da ke ƙofar gidanmu, inda wani lokaci samari nan ke zama suna hirar dare idan sun dawo daga gurin neman kuɗin su. Su biyu ne, ba zan iya shaida ɗayan ba tunda akwai duhu a lokacin sosai. Sai ƙamshin turare suke irin na 'yan ƙauye mai hawa kai da suka mutum ciwon kai a lokaci ɗaya. Na ƙaraso inda suke zaune tare da sallama, suka wani amsa min kamar wasu ƙananan yara da su. Tare da cewa barka da fitowa Hajiya Rama, insha Allahu kila baɗi da ke za a sauke farali in dai kin amince. Ɗan gajeren murmushi na bayan na fahimci mai magana Baba Sallah ne, ɗan uwan mama. Na ce baba ina wunin ku? Yauwa barka dai Rahama. Kun wuni lafiya dai ko? Na ansa a fili a gajarce da lafiya ƙalau. Amma zuciyata cewa ne ina fa na wuni lafiya bayan baƙin cikin da kuka jawo rayuwana. Baba Sallah ne ya fara magana ya ce ba sai mun gabatar miki da kanmu ba tunda na ga alaman Baba ki Lauratu sun gudanar miki da komai kamar yadda ya dace. Na ɗan kai durƙushi a gaban su cikin ladabi na ce haka ne kam. Ya ce yauwa, ashe ba za mu samu matsala da ke ba na yadda muke tsammani. Malama Rahama, ga abokina nan kuma amini nan ya ganki ya yaba da tarbiyyanki, shi yasa yaje yana son kasancewar ki ɗaya daga cikin iyalin shi. Don haka yanzu ya kika gani? Kamar yaya fa? Ai da na magana tankan ban fahimci me suke nufi ba. Sai shi Baba Sallah din ne ya ce kamar na amincewa da shi mana, amincewa ga buƙatar aminin na mana. Ne wani gajeren murmushi da har ya bayyana suka ji ni a fili na ɗan yi shi na ce la, ni na isa na ƙetare maganar mahaifana? Ai da ban fito ɗiya ta gari ba mai tarbiyya ba ga iyayena ba ko? Na ce ai babu komai, sai dai Allah ya tabbatar da abin da ya fi zama alkhairi ga rayuwarmu. Sun nuna sun ji daɗin magana ta da yadda suke faɗin to alhamdulillah. Alama ya nuna cewa ke ɗiya ce mai tarbiyya tun yanzu. Sai lokacin shi Garbati ya magana yana cewa na ji daɗi ƙwarai Rahama da kika amince da buƙatata haka da sauri, don ban taɓa zaton hakan daga gare ki ba. Na ce to yaya zan yi tunda umarni ne daga mahaifana, ai dole ne biyayya gare su. Ai ko ban amince don ra'ayina ba, dole ne na amince don biyayya ga mahaifana tunda su ne masu iko da ni, ba ni ke da iko a kaina ba. Cikin wani jin daɗi Garbati ya ce duk da umarni ne na iyayenki a kaina, na ji matuƙar daɗi da amincewanki haka ba tare da wani matsala ba. Insha Allah kada ki ji komai, zaki ji daɗin zama da iyalina, dan zan kafa musu doka a kanki don ke karama ce sosai a cikin su. Suka ce za su tafi, sai na ƙara jin su dama sun zo ne za su tabbatar da idan su halin da ake ciki. Kuma alhamdulillah a yanda suka samu taro a gurina sun ji daɗi kuma sun gode. Yanzu dai kin ga mu ba yara ba ne, don haka ba za mu dinga zuwa koyaushe ba don gujewa idanun jama'a a kanmu ko? Kin dai san komai a ƙauyen nan, yanzu ana ganin mu labari sai ya sha bamban kuma. Baƙar leda ne Baba Sallah ya miƙo mini yana cewa fa wannan ɗan tsarabar ranar ne da muka shiga ɗazu muka zo maki da shi. Na girgiza kaina tare da cewa da ka bar shi aiko haka ma na gode ƙwarai. Haba haba, ai haka kuma diyata ta karɓa kawai, wannan ai ba komai ba ne ba idan mun samu haɗin kanki yadda muke so. Na ce kada mu yi haka da ku baba, idan ina karɓar kayan maza ina ta faɗa take min. Da alama sun gamsu da bayanin na yadda na ga sun fahimci daidai, sun fahimci da ƙarƙashin control ɗin iyayena nake ba kamar sauran yara da suka sani ba. Baba Sallah ne ya ce duk da haka dai diyata ki daure ki karɓa, zan wa mahaifin naki bayani yadda zai gamsu. Kin san kin karɓan kayan masoyi wani alama ne na ƙiyayya kuma. Haka dai ya daure na karɓa tare da musu godiya, na juya na shiga gida raina a ɓace. A haka na juya zuwa cikin gida jiki a saɓule, ina ɗauke da ledar da suka bani a hannuna. Har lokacin inna suna wurin zaune da baba, na zo na wuce su zuwa ɗakin mu. Tafi nake ina tunani a zuciyata, san bana cikin nutsuwa ko kaɗan a lokacin, zuciyata bata kwanta ba da wannan haɗin da ake son yi. Samu Garbati bai min ba, gashi ya dattijo a wurina ni 'yar 15 tsoho tukum nake ganin shi. Kuma dai a ce a lokacin ƙuruciya shi yake, ni dai bai mun ba dan baƙi ne wuri kakkaura da shi. Sai dai ba can ƙwarai ba. Ga fuskar shi duk ya bar gemu a ciki baje-baje, wai shi sunan ƙauye babu wani abin armashi a cikinsa ko kaɗan. To Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Kai sallah ban ita naku ba.